Shirin namu na yau wanda ke duba batun almundahanar kuɗaɗe a hukumar raya yankin Niger Delta ta Najeriya, wato NDDC. Idan dai masu sauraro suna biye da abubuwan da ke wakana akan wannan abu, lamarin ya kai ga har wani abu mai kama da almara ya faru a yayin jin bahasi daga shugaban riko na hukumar ta NDDC, wato Farfesa Kerembadimo Ponde, a kwanakin da suka gabata kenan, inda shugaban ya shiga wani yanayi da ke nuna ya suma, abin da ya sa aka tashi daga sauraron bahasin. Haka kuma Majalisar Wakilan Najeriya ta ce za ta gurfanar da ministan ma'aikatan Niger Delta, wato Godswill Akpabio, kan abin da 'yan majalisar suka ci yayi na bata musu suna, da cewa 'yan majalisar ne ke samun wurin kashi 60 cikin 100 na kwangilolin hukumar ta raya yankin Niger Delta. Maganar da daga bisani ministan ya ce ba a fahimci abin da yake nufi ba, bayan da majalisar ta sa lalle wallafa sunayen mambobin da ke cin moriyar wannan kwangiloli. Bugu da ƙari kuma, ita ma Majalisar Dattawan Najeriya, bayan binciken da ta gudanar akan ayyukan hukumar, ta shawarci Shugaba Muhammadu Buhari ya duba yiwuwar rusa shugabancin riko na hukumar, kana kuma ya mayar da aikin kula da hukumar ƙarƙashin ofishinsa. Sannan majalisar ta ya umarci jami'an hukumar su gaggauta mayar da kuɗaɗen da suka kashe ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda suka kai fiye da naira biliyan 4, cikin asusun hukumar nan take. To wannan batu ne daidai za mu tattauna da kuma darasin da za a iya ɗauka domin kaucewa irin wannan badakala a wasu hukumomi na Najeriya, misali kamar hukumar yankin wato arewa maso gabas. To domin tattaunawa kan wannan batu mun gayyato baƙi ta wayar tarho, inda muka yanzu haka muna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano wanda kuma ya taɓa aiki a hukumar ta yankin raya Niger Delta. Akwai kuma Dr. Junaidu Muhammad, fitaccen ɗan siyasar Najeriya kuma ɗan majalisar wakilan tarayya a jamhuriya ta biyu, wanda kuma yake da masaniya kan harkokin da suka shafi yankin na Niger Delta. Sannan kuma akwai Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. Akwai kuma Hauwa El Yakub, wata mai fafutukar ƙungiyoyin farar hula. Akwai kuma ku masu sauraro da gaba a cikin shirin zamu gayyato ku da waɗanda suka shafi yankin na Niger Delta. Idan zan fara da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda an ce kana da uzurruka a gabanka, za mu fara da kai a cikin shirin. Zan so ma mu san cewa shin mecece wannan hukuma ta NDDC?
To, jama'a, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kamar yadda kowa ya sani, wannan ma'aikata an kafa ta ne domin ta kula da jihohi, musamman al'ummomi waɗanda ake ɗiban mai daga ƙasashensu.
Haka.
Kuma an ware kuɗaɗe na musamman wanda gwamnatin tarayya take bayarwa domin tabbatar da cewar irin matsalolin da wannan gurare suke ciki an yi maganin waɗannan matsaloli.
Na'am.
Wannan ita ce wannan ma'aikata wacce ake cewa da turanci kuma a taƙaice NDDC, wacce take da headquarter a Port Harcourt.
Ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aiki a wannan hukuma ta raya yankin Niger Delta. Shin me ka fahimta da yadda ake gudanar da ayyukan wannan hukuma?
To, lokacin da aka rantsar da mai girma Umar Musa Yar'adua a matsayin shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, ya nemi in zo in ba da gudunmuwa.
Na'am.
Amma gudunmuwa ta fara da ya min tayi shine ta ambasada. Ya bani ambasada, aka kai sunana, sai da aka kai yake cewa gashi gashi. Na ce to aini ba ni da buƙatar fita a wannan lokaci, saboda ni a lokacin nan na tunanin mun fada zaɓe shekara ta 2003, kuma 2007 zaɓe, muna ganin a wannan lokaci watakila in ina nan na tsaya zaɓe ba mamaki mu dawo da kujera a cikin wa jama'iyyarmu. To na yi masa dai bayanai, a ƙarshe dai a ya fahimta. To shine sai magana NDDC ta faɗo.
A lokacin da kake wannan hukuma, mai girma Kwankwaso, shin da me da me ka fahimta akan gudanarwarta?
Yawwa, to babban abin da na fahimta shine akwai manya-manyan matsaloli, musamman kuma na magana da ake yanzu na cin hanci da rashawa. Musamman lokacin da muka je Zazzaga wannan sashi na Najeriya, jihohi, mun ga irin wahalhalu da jama'a suke ciki. Wahalhalu ne manya-manya wanda suke fasalin irin wanda talakawan musulma na nan arewa da sauran sassa suke fama da shi. Amma babban abin mamaki shine mun fara wannan aiki sai na gane cewa kashi maraba ita ce babbar abin da ake ɗorawa a kan tebur. To a wannan lokaci da na fahimci wannan, sai na ga cewar waɗannan matsaloli matsaloli ne wanda bai kamata ni a ce na shiga cikinsu kuma an yi waɗannan abubuwa da ni ba.
Idan ban tare numfashinka ba, a lokacin da ka fahimci waɗannan matsalolin, shin akwai wani ƙoƙari da kai na nusar da shi marigayi Umar Musa 'Yar'aduwa kan halin da ake ciki a wannan yanki?
Yawwa, to ina cikin wannan aiki Allah ya wa shi shugaban ƙasa rasuwa. Saboda haka muka fara aiki da shi Jonathan. Muna cikin aiki, dukkanin abubuwan da suke faruwa sai na gane cewar bai dace da irin tunani da irin aƙida da muke da ita na taimakawa al'umma, musamman mutane waɗanda suke marasa cikakken galihu ba. A taƙaice, ran da zan bar wannan aiki, mun zo mun zauna, shi Air Vice Marshal Lara Kwanyan shine shugaba, mu kuma muna cikin wannan board. Muna zaune aka zo ana magana da shi shugaba na managing director akan waɗansu biliyoyi waɗanda ake zarginsa da cewar ya ɓatar da su.
Na'am.
Domin ina zaune sai daga yana dariya, ni na ɗauka ma yana da amsa. Amma a ƙarshe da aka ba shi dama aka ce yi magana, sai na ji ashe ma maganar ga baki ɗaya shi gani yake ma wannan ba matsala ba ce. Kuma su ma sai na gane waɗanda suke ragowar masu mafiya yawan wanda muke aiki da su suna tuhumarsa ne domin kamar suna gane musu da.
Ta tabbata da yake nan maganar da ake yi kan cewar ka bar wannan hukuma ne saboda ganin almundahanar da ake yi ta shalla tunaninka.
Yawwa, saboda haka ne tun a wannan rana na zauna, a ranar na tafi hotel na rubuta takardata ta barin aiki. Na dawo na sanar da shugaban ƙasa cewar ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki, ni ban yadda in zauna rubuta sunana a cikin wannan tsari ba. Shugaban ƙasa bai ji daɗi ba. Na ce to ai sai ya yi haƙuri saboda ni irin tsari na da tunani na kenan.
Shin
A take ma ya ce in ba shi wakili wanda zai canje ni.
Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, daga baya ka zo ka zama sanata, shin akwai wani yunkuri da ka yi a lokacin da kake wannan mukami na kawo wani sauyi akan halin da ka bar yankin na Niger Delta?
To ai matsalolin ba Niger Delta ne matsalar take ba kawai. Matsaloli yanzu inda muke da su kusan ga su nan ne ko ina, gabar da yamma, kudu da arewa. Amma dai yanayin da muka samu kanmu, mun yi baki iya ƙoƙari mu tabbatar da cewar an tabbatar da gaskiya a kowane kwamiti, a kowace ma'aikata, daidai gwargwado abin da za mu iya.
Da yake kana da uzurrurruka a gabanka saboda yanayin lokaci da kai ma abin da ke gabanka, shin ta yaya kake ganin za a kawo gyara a wannan yanki, wato wannan ma'aikata ta yankin Niger Delta?
To, babban abu dai shine shi shugaba wanda aka zaɓe shi shine ya fi kowa sanin irin matsaloli na kowane sashi, kuma shine ya fi sanin irin kuɗaɗe da ake ba kowane sashi. In dai shugabanci ba zai zura ido a Niger Delta da sauran ma'aikatu da muke da su a ƙasar nan a tabbatar da cewar kowane kwabo da aka kai shi an yi amfani da shi a inda ya dace ba, to ko shakka babu za a ci gaba da samun matsaloli. Yanzu mun samu labarin cewar za a ɗauke ta daga Ma'aikatar wannan Niger Delta Ministry a mai da ita ofishin shugaban ƙasa. To mu lokacin da ma aka yi wancan matsala ta saso, ai a lokacin a ofishin SGF ne, ma'ana a ofishin shugaban ƙasa wannan ma'aikata take. Saboda haka dole ne sai an zage dantse, dole kuma sai an ɗauki mataki, dole kuma sai an sa hukunci daidai gwargwado da tabbatar da cewar wanda ya yi ba daidai ba an ɗauki mataki a kansa, domin ya kasance ya zama misali da sauran shugabanni waɗanda suke da irin waɗannan ayyuka.
A gurguje, Sanata Kwankwaso, shin wai menene ma bambanta wannan ma'aikata ta yankin Niger Delta da hukumar yankin raya yankin Niger Delta?
To, gaskiya kin san akwai kuɗaɗe da yawa a ƙasar nan. Kusan kowane sashi kuɗaɗe suna tafiya. Amma babban matsala ita ce kuɗaɗen nan shugabanni, ni a ra'ayina, ba sa yin cikakken adalci, suna ƙyale kuɗaɗen nan suna tafiya ƙasa. Yanzu kuɗaɗe in kika duba ɓangare-ɓangare da kuɗaɗe suke shiga, akwai national budget wanda muke zama ko 'yan majalisa suke zama suke yi na kamar kowane sashi, kamar kowace jiha ta Najeriya.
Na'am.
Akwai ita kanta NDDC, ana ba su kuɗi na musamman. Akwai ita kanta ma'aikatar Niger Delta ɗin ministry, ita ma ana ba ta kuɗi na musamman. Akwai 13% da ake cewa na derivation da ake ba su.
Na arzikin man fetur.
Na yawa. Akwai kuma kuɗaɗe misali wanda suke ake cewa royalty, wanda waɗannan ma'aikatu na harkar mai suke bayarwa kamar haraji da sauran kuɗaɗe, ga sun namu babu iyaka.
Idan na fahimce ka dai, kuɗaɗen da suke da yawa a waɗannan irin waɗannan ma'aikatu da hukumomi suke janyo almundahanan nan.
Halayya ce, ba wai yawansu ba ne, da kuma rashin kula na shugabanci da yawa ko mutane za nan abubuwa su gurgunta tattalin arziki na wani sashi ko na ƙasa ga baki ɗaya, shikenan kuma duka abin sai ya zo ya tafi a inda yake a haka. In dai babu cikakken tsari na shugabanci, na tabbata kuɗaɗe ga su nan ko'ina har a jihohi. Duk wani abubuwan da ake faɗa da ake gani, ina tabbata inda shugabanni suna kula sosai da irin ciye-ciyen basussuka ɗinan da mutane ake ta zuwa wa kuma ana ɓarnatar da kuɗin, da ba a yi su ba.
To muna godiya sosai, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Wanda ke da shakka ya tuna da muka yi a jihar Kano, har muka yi gama cikin yarda Allah mu ci bashi ko na sisin kwabo ko a gida ko a
To muna godiya sosai, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da ka samu damar shiga shirin. Yanzu muna tare da Dr. Junaidu Muhammad, ɗan siyasa a Najeriya.